Mu barkanmu da warhaka. Muna fatan za ku danna mana subscribe idan ba ku danna ba tun a baki, idan kuma kun subscribe kar ku manta ku taɓa ƙararrawar sanarwa. Mun gode. Duba da abubuwan da suka dinga faruwa a babban bankin Najeriya, wato dala ta dinga yin tsada a shekarun da suka gabata. Amma mutane suna zargin gwamnan babban bankin Najeriya yana yin haka ne domin ya tara kuɗi don tsayawa takarar shugabancin Najeriya, kamar yadda wasu suke zargi. Yanzu yanzu ga hotunan motocin yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa na babban gwamnan bankin Najeriya, Central Bank of Nigeria, CBN, Godwin Emefiele. Waɗannan hotuna dai sama da ƙwaya 500 sun kammala, inda aka sa hotunan shi da sauran majiginsa na kamfen ɗinsa. Zargin al'umma na can baya ana zargin ya tabbata, duba da cewar gashi dai ya bayyana aniyarsa ta tsayawa takara. Mutane a can baya sun ce sun haɗa kai da wasu al'umma a gwamnatin tarayya da kuma bankin Najeriya domin azzarawa al'umma ta ɓangaren ƙara kuɗin dala da kuma hana masu BDC dala domin a ba waɗanda ake so domin a cimma wani buri. To yanzu dai gashi ta tabbata, Godwin Emefiele ya bayyana aniyarsa ta tsayawa takarar shugabancin Najeriya. Ga kuma waɗannan dubban motoci sharon-sharon da ya siya aka yi wasu fenti domin a gudanar masa da kamfen ɗinsa da ya ce zai tsaya takarar shugabancin Najeriya. Mu dai fatan mu idan zaɓen 2023 ya zo, Allah ya ba mu zama lafiya, kuma Allah ya sa shugabanni su zaɓi wanda ya dace, ko kuma mutane su tabbatar da cewa sun kada ƙuri'arsu inda ya dace domin a samu canji na gari. Duba da cewar akwai yiwuwar a yi wasa da kuɗi a wajen primary election ɗin PDP, duba da cewar Atiku yana nan, Godwin Emefiele yana nan da kuma sauransu. To kar mu manta dai a ƙarshe, idan tun a can farko a baya ba mu danna subscribe ba, mu taɓa subscribe a wannan channel ɗin tamu, mu kuma taɓa ƙararrawar sanarwa domin in mun ɗora bidiyon mu a samu damar samun shi. Mun gode.